Alhamdulillah.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya sake ba mu dama halarta wannan wuri mai albarka domin muhimmin taro wanda za a gabatar a wannan muhimmiyar rana, wato 20 ga watan Jumada Sani, wanda shi ne ranar ta dace da haihuwar 'yar Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato Fatimatu Zahra sayyidatul nisa'il alamin, wadda take kamar da mawaƙi ya faɗa ita ce shugaban matan duniya baki ɗaya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin sa mai girma yake ambata. A mun taru a wannan wuri kamar yadda na ce, wanda kowace shekara mukan taru daidai irin wannan rana domin karanta darsa da tarihin rayuwar Zahra alaihi salam domin ya zama abin koyi ga rayuwarmu. A wannan shekarar mun yi tunanin cewa rayuwar Fatima Zahra alaihi salam tana da ɓangarori da faɗi mai yawan gaske, sai muka ga cewa akwai wasu matsaloli ko kuma waɗansu abubuwa na rayuwa na yau da kullum wanda suke ginshiƙan rayuwar ɗan adam ne, wanda muka ga cewa kamata a taɓi wannan ɓangaren. Don haka muka gayyato babban malaminmu Malam Sheikh Hamza Muhammad Lau daga Kaduna, wanda zai gabatar da jawabi a wannan wuri, wanda kuma ba bako ba ne a mahalarta wannan taro, ba buƙatar wata doguwar gabatarwarsa. Zai mana jawabi ne akan darsan Sayyida Zahra alaihi salam ga ma'aurata. Wata irin wani darasi ne za mu iya ɗauka a cikin rayuwar Sayyida Zahra alaihi salam dangane da ma'aurata, wanda yake ɗaya daga cikin ɓangarorin rayuwa kuma ginshiki a rayuwar ɗan adam. Saboda haka ba tare ɓata lokaci ba, zan miƙa wannan abin magana zuwa ga malam domin mu ji abin da ya mana guzuri da shi dangane da rayuwar Zahara general da kuma abin da za mu iya samu dangane da gyara da kuma kyakkyawar rayuwar ma'aurata a cikin rayuwar mu ta da kullum. Da fata Allah maɗaukin sarki ya ba mu damar amfana da abin da malam zai ambata a wannan wuri. Mu tare shi da kyakkyawan salati ga manzo wa albaiti irin na ranar haihuwar Zahra. Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Ina taya Imam sahibu zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif murna akan zagayowar rana da wata da kuma shekara wadda aka haifi mahaifiyarshi Az-Zahra alaiha salam. Kamar yadda muke taya murna ga wali amrul muslimin Ayatollah Al-Khamenei da mazilluhu ala ru'usul muslimin akan wannan munasaba, da kuma sauran marji'ai na imamiyya da kuma mabiya imamiyya da jamhur ɗin musulmi ga baki ɗaya akan wannan munasaba ne muhimmanci a tarihi da kuma addini na musulunci. Duk da yake ina jin jiya ne 20 ga wata, amma ba wai mun yi latti ba ne na munasaba ɗin. Maudu'in da aka bani magana a kan shi shine Az-Zahra alaiha salam, darussa daga rayuwar Az-Zahra alaiha salam dangane da ma'aurata. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Da Imam Ali alaihi salam da Az-Zahra alaihi salam da Al-Hassan da Al-Hussein alaihi salam su ne mafi ƙololuwar misali da mutum zai iya bayarwa na uba da miji da ya da uwa da kuma yaya. Wannan iyalin wanda ya ƙunshi waɗannan mutane guda biyar, babu wani iyali wanda yake masala kimomi na zamantakewa na ɗan adam da kuma na auratayya da kuma na hikaito saƙo na musulunci wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so a jassada a aikata shi a aikace kamar yi wannan iyalin. Saboda haka mawdu'in ya dace mu kalli az-Zahra alaiha salam, sannan mu kalli waɗanda suke kewaye da ita, wanda yake wannan ba ƙaramin aiki ba ne hakikatan. Sannan ina so kafin in kai ya zuwa ga wannan din ya zama na zo muku da wata khalfiya ko background ko asasi ko matashiya wadda a cikinta muke so in tuna mana da ku, inda ko daga kun sani dangane da matsayin ita az-Zahra ɗin alaiha salam a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu san cewa wace ce muke so mu darasi rayuwarta ta aure, wace ce ko muke so mu sanya ta zama samfurin mu akan al'amarin aure din, saboda janibobin rayuwarta suna da yawa, amma muna so mu kalli wannan janibi in ne na aure. Wace ce az-Zahra alaiha salam? Nasosi ba su da iyaka wanda aka yi ittifaki akan ingancin su daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda suke bayanin haƙiƙanin zaki da shakhsiyya da kuma ruhin az-Zahra alaiha salam kafin wannan nash'a din ta duniya, da kuma a wannan nash'a din ta duniya, da kuma bayan wannan nash'a din ta duniya. Akwai wani malami da yake kan kana so ka rubuta akan Zahra alaiha salam, ya kamata littafin ya zama babu uku ne. Babu na farko az-Zahra kafin duniya, babu na biyu az-Zahra a cikin wannan duniya matsayinta wato, babu na uku az-Zahra bayan duniya. Saboda duka wayannan nash'o'i guda uku, qausun nuzul da nash'a ɗin duniya da qausun su'ud, duka az-Zahra alaiha salam tana da matsayi, tana kuma da daur da rawa da take takawa a ciki. Saboda haka ba ƙaramin abu ba ne. Ruwayoyin da kuka sani muke so in kawo muku, sai dai kawai ko tahlil. Akwai inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sanya ta daga cikin wasu majmu'a na mata guda huɗu wanda ya ce masu afdalu nisa'i ahlil janna. Riwaya ɗaya kawai zan kawo dangane da wannan saboda ban son da lokaci mai yawa, kuma akwai abubuwa da yawa da nake so in yi magana akan yi covering. Ya zo a cikin musnad ɗin Imam Ahmad ibn Hanbal da isnadin shi wanda ya tuku da Abdullah ibn Abbas, ba zan karanta isnadin duka ba, wanda yake cewa hatta Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil ardi arba'ata khutut. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zana layuka guda huɗu akan ƙasa. Kala sai ce tadruna ma hada, kun san menene wannan, kun san wannan layukan guda huɗu menene su? Fa qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai suka ce Allah da manzon shi suka fi sani. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake afdalu nisa'i ahli janna Khadijatu bint Khuwailid wa Fatimatu bint Muhammad wa Asiyatu bint Mazahim imra'atu Fir'aun wa Maryam ibnatu Imran. Sai ta cewa mafifita daga cikin matan mazowa aljanna Mafifita, fifiko, fadl, mafifita daga cikin matan mazowa aljanna su ne Khadija bintu Khuwailid, mahaifiya Zahra alaiha salam, matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da Fatima yar Muhammad, da Asiya bintu Mazahim matar Fir'aun, da kuma Maryam yar Imran, mahaifiyar Musa, mahaifiyar Isa alaihi salam. Wannan riwaya da yake nan a nan wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sanya Az-Zahra alaiha salam daga cikin afdalu nisa'i ahli aljanna, mafificin matan mazuwa aljanna. Sannan in banda haka akwai inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake hasbuka min nisa'il alamin, wata majmu'a ce ta daban kuma, ya wadace ka daga matan talikai ga baki ɗaya, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kamar yadda ya zo a cikin fadailus sahaba na Imam Ahmad ibn Hanbal har yanzu, inda yake cewa a isnadi wanda ya tuku ga Anas dan Malik, yake cewa annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce hasbuka min nisa'il alamin Maryam ibnatu Imran wa Khadija bint Khuwailid wa Fatima ibnatu Muhammad wa Asiya imratu Fir'aun. Ya ishe ka daga cikin matayen talikai, wato hasar ya kasu kenan, ya ishe ka daga cikin matayen talikai Maryam ɗan Imran da Khadija ɗan Khuwailid da Fatima ɗan Muhammad da Asiya mata Fir'aun. In ka kalla za ka ga cewa a riwaya ta farko manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi amfani da afdalu nisa'i ahli aljanna. Lokacin da manzo Allah ke magana akan lahira, akan aljanna, sai ce afdalu nisa'i ahli aljanna. Amma lokacin da yake magana akan duniya, fifiko tsakankanin mata a cikin duniya, sai ce hasbuka min nisa'il alamin. Akwai bambanci da afdalu nisa'i ahli aljanna da hasbuka min nisa'il alamin. Malamai sun yi bincike akan wannan, ko saboda kowace kalma tana da kimarta, tana da ma'anarta, tana da abin da suke nufi, tana da rawar da suke takawa a wurin fahimta da sauransu da sauransu. Me ya bambanci tsakanin lokacin da manzo Allah yana so ya magana akan matsayin az-Zahra a aljanna tare da sauran mata, sai yake amfani da kalmar afdaliyya, afdalu nisa'i ahli aljanna. Amma lokacin da yake so ya magana akan az-Zahra alaiha salam a matsayin ta a cikin duniya tsakankanin waɗannan sauran matan guda huɗu, guda uku, sai ya amfani da kalmar hasbuka min nisa'i al'alamin, ya wadace ka daga matan duniya. Ayatullah Kamal Haidari lokacin da ya zo yana taban akwai wata riwaya ko da take cewa da sai amfani da kalmar khair, khairu nisa'il alamin, mafi alheri daga cikin matayen duniya. Lokacin da Ayatullah Kamal Haidari ya zo yana so ya magana akan wannan canji a ta'abiri tsakanin lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake so ya magana akan az-Zahra a lahira, ya amfani da kalmar afdaliyya, da kuma lokacin da yake so ya magana akan ta a duniya amfani da kalmar hasr, hasbuka, ya ishe ka daga su ba wasu. A littafin shi da ya sa suna Ma'alimul Islam al-Umawi, a wurin Allama Kamal Haidari yana cewa min al-mulahab, ina fata za a dan saurare ni sosai, kullum na zo nan nakan ce ina buƙatar sauraro da natsuwa. Me bambanci tsakanin afdalu nisa'i ahli janna da kuma hasbuka min nisa'il alamin? Yake cewa Allama Haidari, wa min al-mulahab, abin da za mu iya lura da shi shine anna at-ta'bir an-nabawi ash-sharif, lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai daraja ikhtalafa, ya bambanta min al-majmu'ati al-ula, tsakankanin gungu na farko na ruwayoyi, duk da yake ruwaya ɗaya kuma karanta a wannan gungun inda manzon Allah ke ce afdalu nisa'i ahli al-janna anhu fil majmu'a thaniya, ya bambanta Da irin lafazin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya amfani da shi a gun ruwaya na biyu, inda yake ce hasbuka min nisa'il alamin. فهل لهذا الاختلاف في التعبير من فرق بين هاتين المنقبتين والفضيلتين؟ Wannan bambanci na ta'abiri na manzo Allah da afdalu da hasbuka, wannan sabanin akwai bambanci a cikin shi. Wato akwai abin da manzo Allah yake so ya ishara zuwa gare shi a aljanna ya ce afdalu, a duniya ya ce hasbuka. Alwaqa sai Allah al-Hafiz yake ta yanda abin yake a hakika shine ne anna manashi at-tafdhil bayna bani al-bashar takhtalifu bihasab an-nash'ati allati ya'ishuna fiha. Wannan mas'ala ce markaziyya mai muhimmanci. Abin da yake a hakika inda Allah ya jama'a, ba wai a cikin mutane ba, a inda Allah yanda al'amarin yake shine cewa dalilan da sukan sanya a samu fifiko a tsakankanin mutane ya danganta da a wace nash'a suke a cikin nasha'at inda suke tafiya daga Allah zuwa Allah. Cewa suna kafin duniya ne, ko suna cikin duniya ne, ko suna bayan duniya. Me yasa wani yake cin wani a wurin Allah kafin a zo duniya? Me yasa wani yake cin wani a wurin Allah a cikin duniya? Me yasa wani yake cin wani a wurin Allah a bayan duniya? Wannan yana da dangantaka da ita duniyar da ake cikin da zai ne. Duniya kafin wannan, ko wannan duniya, ko bayan wannan. Fa nash'atu dunyawiya, saboda haka nash'a ta duniya ya jama'a la tanfakku takhda'u fi hadha al-majal ila majmu'at min al-i'tibarat al-uqala'iyya. A duniya, a wannan duniya da muke ciki, wasu mutane sukan bi wasu fifiko ne akan asasin wasu ma'aunai a tsakankanin su mutane, don ko ma'aunin dukiya, ko ma'aunin gidan da mutum ya fito, ko ma'aunin kyawun shi na siffa, ko ma'aunin matsayin shi na siyasa, ko ba lura ba, ko ma'aunin matsayin shi a cikin al'umma, ko shi ijtima'i da abin da ya kama da wannan. Afdaliyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake magana akan ta a lahira, da yake cewa afdalu nisa'i ahli aljanna, irin wannan afdaliyya din ce wanda take akan asasin i'tibarat ukala'iyya, wanda take akan asasin ma'aunai da mutane suka yi alkawari akan su a cikin wannan duniya, din cewa wannan yafi wannan dukiya saboda haka ya fi shi matsayi, wannan yafi wannan iko a siyasa saboda haka ya fi shi matsayi. Wannan da irin wannan Allah yake magana akai a lahira da yake cewa afdalu nisa'i ahli aljanna, yana nufin irin wannan afdaliyya din da muka ce az-Zahra alaiha salam ita ce mafificiya daga cikin matayen aljanna. Suna nufin saboda ta fi su dukiya, saboda ta fi su gida, saboda ta fi su matsayi a siyasa, saboda ta fi su ila akhirihi da sauransu. Irin wa'annan itibarat na duniya ake nufi. وتحظى لديها بالقبول والاحتمال، ومرد هذه الاعتبارات في الغالب، وإنما أولا da mutane suke amfani da su a cikin duniyar na mafi yawancin lokuta, huwa miqdarun ma yu'alliqu alaihi an-nasu min masalih wa manafi' ijtima'iyya. Shine iyaka abin mutane suke gani na maslahohi da manfao'i na zamantakewa. Faqad yatafadalu an-nasu bil mal aw as-sulta aw al-jamal aw al-manasib al-ijtima'iyya wa ghayriha. A duniya wannan na iya cin wannan ba don asasin addini ko don asasin imani ko don asasin kyawun ɗabi'u ko don asasin kamaloli na hakika da sauransu. Abadan, mutane suna iya fin juna a duniyar nan akan asasin dukiya, akan asasin matsayi, akan asasin kyawo, akan asasin ila akhirihi. Wa huwa wa min al-wadih, kuma wani abu ne wanda yake a bayyane, anna hadhihi al-ma'ayir, cewa waɗannan ma'aunan hiya ma'ayir duniyawiyya, ma'aunai na duniya ya jama'a, hiya ma'ayir duniyawiyya tastamiddu qimataha min hadhihi an-nash'ati faqat. Kima waɗannan ma'aunan a wannan duniya suke farawa su kare kawai, ba su wani takal a wurin Hisabi da Allah subhanahu wa ta'ala yake mutane lahira, kamar Allah yana cewa fa ammal insan idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu maluraba fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Allah ke takalla kana da wani bashi dukiya sai ya ce Allah ya girmama ni. In Allah ya hana shi dukiya sai ce Allah ya wulaƙanta ni. Ya ɗauka cewa fifiko da wulakanci, ya ɗauka cewa kima da wulakanci a cikin duniya ita na da tana tafiya ne a makewaya, tana kewaya ne a makewayar dukiya da rashin dukiya. Allah ya ce ba haka ba ne. Wayannan gabaki ɗin su itibarori na duniya kawai. Amma nash'atul ukhrawiyya, amma duniyar lahira kuwa, fa inna ma'ayiraha fi tafaduli. To ita duniyar lahira ma'aunanta a wurin fifiko tastamiddu qimataha, ita kimarta tana zuwa ne bi miqdarin sibatiha billahi tabaraka wa ta'ala, daidai gwargwadon dangantakarta da Allah subhanahu wa ta'ala take samun kima. Allah yana cewa inna akramakum inda Allah atqakum. Hakika wa'in mafifita a cikin ku a inda Allah, ba a duniya ba, a inda Allah su ne wa'inda suka fi ku tsoron Allah. Wa hadhihi al-karama ar-rabbaniyya al-ilahiyya, to wannan fifiko, wannan da yake inna akramakum inda Allah, wannan fifiko din na Allah, fifiko na rububiyya wal qurb minhu, wannan kusanci ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ne, hiya allati tushakkilu jawhara ar-ru'ya ad-diniyya fi qimatil mar'i. Wannan kusanci ya zuwa ga Allah ya jama'a, wannan kamala da dan adam ke samu a cikin duniya shine abin da yake sanya mutum ya samu fifiko a gaban Allah, ba dukiyar shi ba, ba gidan da ya fito ba, ba matsayin shi na siyasa ba, ila akhiri. Saboda haka lokacin da Allah ta'ala yake cewa afdalu nisa'i ahlil janna, ya jama'a, akan wancan asasin na biyu ne, ba asasin farko ba. Shawa'in da suka fi kusa da ni, wanda suka fi kamala, wa'inda suka fi samun qurbul ilahi a lahira, su ne wa'annan guda huɗu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗi. Wa laysa lil bu'd al ijtima'i dunyawi ta'thir yuzkar. Duk waɗannan itibarorin duniya ɗin kwata-kwata ba su da rawar da suke kasa a wurin wancan. Shi fa mutane suke cewa, ya jama'a, ta gaice suke cewa siyada, wato kenan shugabanci, kamar yadda za mu gani a gaba, inda abin da manzo Allah zai siffata a zara da sayyidatu nisa'i ahli janna ko sayyidatu nisa'il alamin, shugabanniyan matan yan aljanna ko shugabanniyan matan talikai ga baki ɗaya. Suke cewa shugabanci, ya jama'a, siyada, a ce mutum sayyid a duniyan nan, a ce mutum sayyid ko a ce wata mata sayyida, siyada a cikin duniyan nan akwai abin da suke ce siyada ijtima'iyya, akwai abin da suke ce siyada siyasiyya, akwai abin da suke ce siyada fiqhiyya. Siyada ijtima'iyya, shugabanci, a ce ma ne sayyid ne ijtima'iyyan, shine mutumin da yake ke da dattijo, mutumin da yake mai dattaku, mutumin da yake mai dukiya, mutumin da yake mai matsayi a cikin al'umma. Wannan sayyid ne a cikin al'ummar su. Sannan abin da ake ce masa siyada siyasiya, ya jama'a, irin sai a ce wannan sayyid da ma'anar sa shugaban kasa, sayyidul ra'is, Mr. President da turanci. Aka ce mutum Mr. President, ana girmama shi ne, wato sayyidul ra'is, shugaba. Shugaba wannan da ma'anar siyasa, matsayin shi, saboda shi shugaban kasa ne yanzu, saboda aka shugaba sunan shi. Sannan akwai abin da ake cewa a siyada al-fiqhiyya, shugabanci na fiqhu wanda ake ba waɗanda suke da intisabi da manzon Allah ko Abdul Muttalib da jini. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake sifata az-Zahra alaiha salam da ita ce sayyidatu nisa ahli janna ko sayyidatu nisa alamin, ba ɗaya daga cikin waɗancan siyadojin guda uku da manzon Allah yake nufi. Ba yana nufin siyada ijtima'iyya ba ne, ya jama'a, balle kwatanta ta da wasu. Ba yana nufin siyada siyasiyya ba ne, balle kwatanta ta da wasu. Ba ma yana nufin siyada fiqhiyya ba ne, yana nufin siyada ne a martiba ta kamaloli da qurbul ilahi. Saboda haka da waɗannan ya kamata ku dinga fahimtar ayoyi ko ruwayoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake magana akan az-Zahra. Yanzu mun zo inda muke sa to shikenan, yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya faɗi wayannan guda huɗu.
Ya ce afdal nisa'i ahli janna su ne wa'annan guda huɗu a aljanna kenan a lahira. A duniya kuma ya ce hasbuka min nisa'il alamin, ya sake faɗin wa'annan guda huɗu. Su ne wa? Su ne Khadija, su ne a lahira da duniya, su ne Khadija, su ne Asiya, su ne Maryam, su ne Az-Zahra alaiha salam. A lahira su ne, a duniya ma su ne. To a tsakankanin su waye fi? A duniya ga baki ɗaya a cikin mata babu kaman wayannan guda hudun, babu. Shine ma'anar hasbuka. Hasbuka ma'anar shi kenan, shine ma'anar afdal. Ba wata ma'ana ta luga ga wayannan kalmomin guda biyu in ban da wannan. To a tsakankanin su akwai da tafi. Mun san cewa a saura ga baki ɗaya ba wanda yake wa'annan guda huɗu. To a cikin su hudun akwai shugaba? Ba san ko an gane abin da nake cewa ba. Sun sani akan cewa a Alƙur'ani dangane da annabawa da manzanni akwai inda Allah subhanahu wataala ya la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. A mataki na farko kenan fa, ba ma bambantawa tsakanin ɗaya daga cikin manzannin shi, wato dukkan manzannin Allah ɗaya ne. An gane abin da nake so in ce? A mataki na farko Allah shi ya koya mana mu ce la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambantawa tsakankanin ɗaya daga cikin manzannin Allah. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana ila akhir hadhihi kame la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambantawa tsakanin koda ɗaya daga cikin manzanni, wato da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da dukkan sauran annabawa da manzanni ɗaya suke ko biyu? Ɗaya ne akan asasin wannan ayar. To amma zo Alqur'ani kaji inda Allah ta'ala ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Shi kai ga Alqur'anin da yake la nufarriq, gashi a nan yufaddil yufarriq, yana cewa waɗancan su ne manzannin, mun fifita wasunsu akan wasunsu. Kalmar fadl, kalmar tafadul, tafadul ɗin nan wanda afdalul insan ahli janna, ita wannan kalmar ta tafadul. Sannan sai gashi Allah ta'ala yana cewa laqad faddalna ba'd an-nabiyyin ala ba'd, hakika mun fifita wasu annabawa, sashen annabawa akan sashe. Sai ba yake so ya ba da misalin fifiko su cewa ataina Dawud da zabura, sai muka ba ko mun ba Dawud zabura, wanda wannan tafdil ne ko ba tafdil ba? Ya zama cewa Dawud an ba shi littafi, fifiko ne ko ba fifiko ba ne? Misalin fifiko shine gashi mun ba Dawud littafi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, ka daure kamar yanda ma'abota azama daga manzanni suka daure. Kenan a cikin manzanni akwai ulul azmi. Sannan a cikin su, wato a cikin tsakankanin manzanni da annabawa, ulul azmi sun fi. Sannan a cikin ulul azmi din kafan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi kuma ya fi. To ka zo kai irin wannan muqayasa jahiliya tsakanin wa'annan matan guda huɗu, akwai wadda ta fi su a cikin su hudun? Wannan a martiba ta farko, eh Allah manzo Allah ya ce ne su huɗu su suka fi kowa a aljanna, su huɗu su suka fi kowa a duniya. Kamar lokacin da Allah ta'ala yake ta la nufarriqu, ban san ko ana bin bahasin ba, kamar yadda Allah ta'ala yake ta, ina ta maimaitawa saboda ne ya shiga sosai, cewa kamar yadda Allah ta'ala yake ta la nufarriqu baina ahadin min rusuli a mataki na farko, sai gashi a mataki na biyu da na uku da na 10 ya bibi da wasu annaba akan wasu, ya bibi da wasu manzanni akan wasu. To a mataki na farko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce afdal nisa'i ahli aljanna wa inna guda huɗu, ya ce hasbuka bin nisa'il alamin wa inna guda huɗu. To tsakankanin su billahi alaikum wa yafi? Na farko da akwai wadda tafi, na biyu ɗin akwai wadda tafi, wace ce? Sai mu ce a taƙaice tartibin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya amfani da shi a wurin ambatan su matan ba hujja ba ne akan tartibi a fifiko. Ba shi na farko kenan. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fara da Khadija, wannan bai zama karina akan fifikon Khadija akan sauran ba. Da dalilin ne a taƙaice, Da dalilin cewa wannan tartibin ya sassaɓa a ruwayoyi daban-daban. Wannan kawai ya wadata ba saboda ban da lokaci, da shi ne bahasin mu da zan yi magana a kai. Dalili guda ɗaya gajere a taƙaice shi ne cewa ba za ka yi amfani da tartibi na sunayen wayannan matayen guda huɗu ba ka kafa hujja akan tartibin fifiko. Me yasa? Saboda tartibin ya bambanta a ingantattun ruwayoyi daga riwaya zuwa riwaya. Wannan shi kenan ya gama. Saboda haka tartibi ba dalili ba ne akan tartibin fifiko. Ba shi na biyu shi ne cewa to in bai zama dalili akan fifiko ba, mu mun san tartibin tukuna da farko za mu ce Az-Zahra ita ce ta farko, Khadija ita ce ta biyu, Maryam ita ce ta uku, sannan Asiya ita ce ta huɗu. Hakikatan a wurin Allah azza wa jalla. A duniya ga baki ɗaya babu kamar Az-Zahra. Bari mu tsallake bahasin mu je gaba. Sannan ta wuce mahaifiyarta, ta wuce Khadija. Khadija ita ce ta biyu, Maryam ita ce ta uku, sannan Asiya ita ce ta huɗu. Waqi'an a inda Allah, ka riƙe wannan kiyayewa jiwa a inda Allah. In akwai wadda ta fi su, wace ke ita? Shi kamar da wannan ba san Alqur'ani din. In kaje za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ma a taƙaice a sauri yana cewa matsalan a Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a babin manaqib Fatima alaiha salam, inda Bukhari yake cewa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce sayyidatu nisa'i ahli Fatima, sayyidatu nisa'i ahli janna. Fatima sai ka ce mishi mubtada. Khabar din shine ne ka ce Fatima, wani khabar zaka zo ka rattaba akan mubtada? Kace sayyidatu nisa'i ahli, ko kuma kace sayyida shine khabar din. Jumlan gabaki ɗaya ka sanya ta a kowa din khabar ga mubtada wanda yake shine Fatima. Ko ba lura ba, kace Fatima ita ce shugabanniyar matan aljanna. A ka'idar Larabci za mu yi tamassuki da abin da ake cewa itlaq. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya itlaqin khabar din, ya itlaqin jumla, ya ce Fatima ita ce shugabanniyar matan mazuwa aljanna. Inda annabi na nufin akwai wadda ta ta da ya kamata ya kayyade. Sai ce ka'ida ta masu hankali da kuma masu lugha. Lokacin da manzon Allah ya itlaqin wannan jumla dangane da Az-Zahra alaiha, ya ce Az-Zahra ita ce shugabanniyar matan mazuwa aljanna. Ka san ba wanda ya kai manzo Allah iya larabci ko? Akalla mun sallama ma wannan cewa doran kasa ba wanda ya kai annabi ya larabci. To sai manzo Allah ya zo ya magana mutlaqa. Muka fattasha, muka bincika dukkan nasosi ga baki ɗaya ba addini, ba muga inda manzo Allah ya tsaye da wannan jumlan ba. Me yake nufi kenan? Babu kamanta. Tafi kowa wannan riwaya da yake nan. Shi ma ban so ya zama cewa na yi magana mai tsawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce Fatima sayyidatu nisa'i ahli aljanna. Fatima ita ce shugabaniyar matan mazuwa aljanna. Ku ji wannan riwaya da zan karanta yanzu ya jama'a a cikin Sunan Tirmidhi, sahihu Sunan Tirmidhi na wanda na Albani. Ku karanta, ku ji abin da zan karanta yanzu. Cewa akwai wata mata ya jama'a, akwai wata mata wadda ta ce maɗanta, shi Huzaifa kenan, daga Huzaifa yake cewa mahaifiyar har tambayin ta ce mata ahduka, ya sharabanka da annabi, ya sharaban da ka je wurin annabi. Mahaifiyar Huzaifa take tambayin Huzaifa, ya sharaban da ka je wurin annabi. Fa qultu, sai nace mata mali bihi ahdun min munzu kaza wa kaza, tun ranar kaza ban je wurin annabi ba. Ya faɗi mata ranar. Fanalat minni, sai ta zazzage ni, ta zazzage ni. Wani wuri ta rubuta sabbat ni, nalat ya saka ya ne ko ba lura ba. Sai ta zazzage ni. Fa qultu, hana ce mata da'ini, sai na ji ban ji daɗi da zagin da sai man ba, wato kenan ta kamar ba ta ji daɗi ba. Sai na sadu da nace mata da'ini atin nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, To bari in je, zan je, bari in je wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa usalli ma'ahu al-maghriba, in sallaci magriba tare da shi, wa as'alahu, in tambaye shi, an yastaghfira li wa laki. Sannan in muka gama sallah sai in roƙe shi ya nema man gafara da ke. Fa ataitu annabi, sai na je ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa sallaitu ma'ahu al-maghrib, sai na sallaci magriba tare da Annabi. Fa salla, sai manzon Allah ya salla hatta sallal asha, hatta sallal isha, har sai da sallaci sallar isha. Kasan da asha da isha abu ɗaya ne, to asha shi ne abincin yamma, isha sallar isha. Saboda haka ana yin asha bayan isha, ko idan mutum ya yi isha sai ya asha, daga nan sai ya je ya kwanta ya yi bacci. Sai mai manzo Allah ya sallaci maghrib har sai ya sallaci isha, summan tafal summan fakala fataba'tu, sannan sai ya tafi, zai tafi gida kenan, sai na bi shi, ni Huzaifa, sai na bi shi. Fa sami'a sauti, sai manzo Allah ya ji sauti na ina bin shi a baya. Fa qala man hadha Huzaifa? Bai ji manzo Allah da sai ce wane ne wannan, Huzaifa ne? Wannan mu'jizan Annabi. Qultu na'am, sai nace ni ne Huzaifa ne, Huzaifa ne. Qala ma hajatuk, ghafara Allah laka wa li ummi. Sai ce me ce buƙata ka, Allah ya gafarta maka daga da mahaifiyarka. Ya karanci suke Huzaifa. Kuma kala wannan ba shi ba ne mawdu'in, shi ma wannan bahasi na ba shi ne mawdu'in ba. Kuma kala wannan shi da yake da muhimmanci. Sannan sai manzon Allah ya ce, ku saurara ya jama'a. Sannan sai manzon Allah ya ce inna hadha malakun. Sai manzon Allah yake ba Huzaifa labari, tunda Huzaifa shi bai gani ba. Sai ce wannan wani mala'ika ne, dan Allah ku saurara ya jama'a. Inna hadha malakun, saboda kimar riwayar. Inna hadha malakun, hakika wannan wani mala'ika ne, lam yanzil al-ardha qattu qabla hadhihi al-laila, bai taba zuwa duniya ba kafin wannan daren. Wato special envoy na Allah ne, bai taba ba taba dan wannan ya zo. Ku saurara ku ji me yasa ya zo. San da yake bai taba zuwa duniya ba, in ji manzo Allah. Kuna fahimta? Wannan wani mala'ika ne, in ji manzo Allah yake gaya ma Huzaifa, bai taɓa sakkowa duniya ba tun da yake, lam yanzil al-ardh qattu qabla hadhihi al-laila, kafin wannan daren. Ista'zana rabbahu, ya nemi Ubangiji, ya nemi izinin ubangijin shi ne an yusallima alayya, cewa yana so ya zo ya man ya gaida ni, wa yubashshirani, kuma ya man albishir, bi anna Fatimata, da cewa Az-Zahra ita ce sayyidatu nisa'i ahli janna. Abin da ya kawo shi kenan. Bai taba sauka a duniya ba, riwayan bata kare ba, zan yi da riwayan. Abu uku ya kawo shi, ya roki Allah ya zo ya yi a duniya. Bai taba sauka ba, kuma kila bayan ranar ba zai ƙara dawowa ba, ba zai ƙara dawowa doron ƙasa ba. Ya zo ya roki Allah, ya roki ubangijin shi ne akan cewa ya gaida ni, sannan ya mun bishara akan cewa Fatima ita ce shugabanniyan mazowa aljanna, wa anna al-Hasan wal Husayn, kuma mun bishara akan ta al-Hasan da al-Husayn sayyida shababi ahli aljanna, su ne shugabannin samarin aljanna. Abinda kawai ya kawo shi kenan. Kima wannan riwaya ce Albani ya ce hadisin ya inganta daga cikin Sahihu Sunan Tirmidhi. Tirmidhi yake cewa hadha hadithun hasanun gharibun min hadha alwajh. Wannan hadisin mai kyau ne bako ta wannan fuska, wato akwai wasu fuskokin da ke ba bako ba ne da wadannan fuskokin isnadoji din. La na'rifuhu illa min hadisi Isra'il. Wa qala al-Albani, sai Albani ya ce sahihun, hadisi ne ingantacce. Bai taba zuwa duniya ba sai wannan daren domin ya faɗi man kaza, ko ba lura ba, domin ya ce kaza. Sannan banda haka akwai wasu waye masu yawan gaske da su ban son kawo su. Kenan me yake nufi lokacin da Allah subhanahu wataala yake cewa Maryam sai ita ce, Allah yana cewa if qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin.
Ya ke Maryamu, lokacin da mala'iku suka ce ya ke Maryamu, wanda muka ce take fa ta uku fa ba ta biyu ba, ko ba lura ba, mala'iku suna magana da ita cewa ya ke Maryamu, hakika Allah ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, ya kuma zaɓe ki akan matan talikai, wasafa ki ala nisa'il alamin, ya zaɓe ki akan matan talikai. Nan da Allah ta'ala yake da mala'iku suka ce ma Maryam alaiha salam Allah ya zaɓe ta akan matan talikai, menene ake nufi da alamin a wannan aya? Shi ba a taƙaice Alƙur'ani bai mana alƙawari ba cewa duk lokacin da ya amfani da kalmar alamin yana nufin duk duniya ga baki ɗaya daga farko zuwa ƙarshe ne. Alƙur'ani bai wannan alƙawarin ba, kuma ya sha yin amfani da kalmar alamin yana nufin mutanen wani alam kawai, ba na duniya ga baki ɗaya tun daga farko har ƙarshe ba. Banu Isra'ila ma Allah ta'ala ya ce masu ya fifita su akan alamin, ko ba lura ba? Wurare da yawa Allah ya amfani da kalmar alamin baya nufin farko zuwa ƙarshe, mutanen farko zuwa ƙarshe, na farko kenan. Sannan na biyu, akwai ruwayoyi da suke ishara zuwa ga cewa ita alamin ɗin zamanin da ake magana a kai ba alamin ɗin duk kowa da ko'ina ba. Kamar misali a Ruhul Ma'ani na kama a Ruhul Ma'ani ya zo akan cewa wal murad minan nisa, abin da ake nufi da nisa'il alamin, Ruhul Ma'ani na Alusi, malamin Baghdad, yake cewa abin da ake nufi da alamin kila jami'ul nisa fi sa'il al'asa. Wasu sun ce ana nufin dukkan mata ne a dukkan zamuna daga farko har zuwa ƙarshe. Wastudilla bihi ala afdaliyatiha ala Fatima wa Khadija wa Aisha. Kuma an yi amfani da wannan aka ce Maryam alaiha salam, in ji Alusi, wasu suka ce Maryam alaiha salam a kan asasin wannan aya ta fi Az-Zahra, ta fi Khadija, ta fi Aisha. Wakila sannan kuma an ce al-murad nisa'u alamiha, abinda ake nufi shine matan zamanin ta kawai, tafi ita Maryam kenan muke nufi. Fala yalzamu minhu afdaliyataha ala Fatima, saboda haka wannan baya nufin kenan ta fi Fatima alaiha salam. Sai ce wa ila hada dhahaba Abu Ja'far, Imam al-Baqir alaihi salam, wannan shine ra'ayin shi, wa huwa al-mashhur. Alusi ba dan Shi'a ba ne abin nan, shi yasa yana da muhimmanci bayanin shi. Sai ce wa lihaza, ya ce wa ila hada zahaba Abu Ja'far, wannan kuma shine ra'ayin Imam al-Baqir alaihi salam, wa huwa al-mashhur an a'immati ahli al-bayt, kuma shine abin da ya shahara daga a'imma din ahli al-bayt alaihi salam. Wallazi amilu ilaihi, ra'ayin shi zai kawo wannan shine mufassir kenan. Yanzu Alusi ya faɗi ra'ayin mutane, yace to ni kuma ga ra'ayina, abinda ni na karkata zuwa gare shi ya jama'a, in ji Alusi, anna Fatimata al-Batul, shi ne ta Fatima al-Batul afdalu nisa'il mutaqaddimati wal mutaakhirat, ficiya waɗanda suka gabata da waɗanda suka jinkirta na daga matan duniya gaba tun daga farko haka. Ya kawo dalilan shi wanda bamu da lokaci mai magana a kai, ko ba lura ba. In ka kalli wannan abin, za ka gane abin da muke nufi akan cewa afdaliyya din Az-Zahra alaiha salam, ko kuma fifikon Az-Zahra alaiha salam akan sauran mutane. Na farko tukunna ba fifiko ba ne akan asasin lissafin duniya. Sannan kuma na biyu, ba fifiko ba ne wanda ya takaita zuwa ga zamanin ta kawai. A'a, a duniya Allah subhanahu wata'ala bai halicci irin Az-Zahra ba alaiha salam kwata kwata a cikin duniya. Allah subhanahu wata'ala bai halicci ba. Shi yasa muna da ruwayoyi waɗanda suke ingantattu a wurin mu, inda manzo Allah yana ce yake cewa laula Ali, da ba dan Ali ba alaihi salam, da Az-Zahra ba ta samu wanda ya daidai da ita ba, da Zahra ba ta samu kufu ba. Ku lura, zai iya yiwa Az-Zahra ta fi Ali alaihi salam a wurin Allah, saboda manzon Allah ba cewa ya da ba dan Az-Zahra ba da Ali bai samu wanda ta dace da shi ba.
Cewa da ba dan Ali ba. Wata rana kila za mu samu damar yin bayanin wannan hadisin ya jama'a. Da ba dan Ali ba, da Az-Zahra ba ta samu kufu ba. To waye wani kenan su biyu? Ina tambaya. Da Ali da Az-Zahra waye wani kenan? Da ku ci fa, na ce muku kowace kalma da kowace tarkibi da ma'anar. Inda annabi ya ga dama zai iya cewa da ba dan Az-Zahra ba, da Ali bai samu kufu ba. Zai iya ko ba zai iya ba? Zai iya. To amma sai manzo Allah ya ce da ba dan Ali ba, da Az-Zahra ba ta samu kufu ba. To waye wani kenan? Kun lura? Kun lura da wannan? To waye wani tsakanin Ali da Az-Zahra? Wace irin rutba? Me yasa ya zama cewa in muna magana akan Ahlul Bait sai mu sanya Az-Zahra ta zama mihwa? Mu ce bi Fatima wa abiha wa ummiha wa baniha wa sirril mustawda'i fiha. Me yasa ta zama qutb, ta zama pivot na Ahlul Bait alaihi wasalam? Ne wani irin menene matsayin da Azara ga kai a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya zama cewa yana mata haka? Wannan Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ya sani. Sai kuma wa arasuna fil ilm. Az-Zahra alaiha salam, na fara kusantan mawdu'in. Az-Zahra alaiha salam kun sani ta rayu a cikin wani zamani na jahiliya wanda babanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya tsarkake. Ya zo a cikin zamani wanda yake mace ba ta da kima. Shi ma mawdu'i ne wanda ban so yi magana akan shi sosai, amma Alqur'ani ya hikaito mana irin yadda suke yi da mata. Yana cewa wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Kuma a lokacin da za a tambayi jaririyar da aka turbude da ranta fa, suna abin da ake cewa wa'ad. Wa'ad shine binne mata da rai kaya. Lokacin da za a tambaye ta da wani laifi aka kashe ta, da wani zunubi aka kashe ta, ranar lahira kenan. Allah yana cewa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. In aka ba ɗaya daga cikin su albishir na mace, to an haife mace mace, sai fuskan shi ta wanzu a cikin a turnike a cikin duhu yana mai fushi. Ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ay musikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. In aka ce mashi albishirinka, dama sun mata su za ta haihu sukan tafi ne ba ruwansu, sukan tafi su rabu da ita ne, sukan je nesa, su tafi nesa da ita, ba abin da ya shafe su da matarsu za ta haihu. Shi yasa abin da Allah ya hikaito kenan. So in ta haihu yana can ƙauye yana zaune yana jira. To in aka zo aka ce mashi albishirinka, abin da ayin take nufi kenan, ko ba lura ba, ba wurin shi bai zama wurin da matar ke za ta haihu, saboda shi ne shi. Mutane da yawa a nan wurin su ma ga suke yi, wanda ya kamata a canza. Yana da cikin darussan zamantakewa na aure don shi yakan je ƙauye ne. Mun yana nufin kenan mun muna yin kama da mutanen jahiliya kenan, jahiliyar Larabawan da manzo Allah ya zo ya canza. Ayan abin da take nufi kenan. Wannan ya bi juro man ne kawai, amma ina ga yana da muhimmanci. Wannan ruhin ayan abin da yake nufi kenan, za bushira adu bil unsa, in aka ba ɗaya daga cikin su bishara to zuwa ake a same shi. Shi baya zama inda matar shi take haihuwa, ba lura ba, yana ƙauye ne can zai tafi, ba abin da ya shafe shi da ita in za ta haihu. Sai in ta haihu din haka bai ta haifa, in haka za ka ce mashi albishirinka shine bushira, sai a ce albishirinka, sai ce aha, yana jira, yana gaban shi na faɗuwa. Ce mace, ka san shi sa Allah ya ce albishir, saboda ya kamata ya farin ciki. Aka yi mace albishir, in aka yi ɗaya daga cikin su albishir da mace, sai fuskar shi ta turnike, sai du yana mai fari, yana mai bakin ciki. Ya tawara min alqawmi, zai dinga koyewa kamar abin kunya kenan. Ya tawara min alqawmi, yana koyewa daga mutane, min su'i ma bushira bihi, Saboda munin abin da aka yi mashi bishara da shi. Ka taɓa ganin bishara ta zama abin da yake bai da kyau? Tabirin Alqur'ani sai ya dinga tardid, ayumsikuhu ala hunin, ya riƙe wannan abin da aka yi mashi bishara din a cikin wulakanci, ya karɓa da wulakanci, am ya dussuhu fi turab, ko ya je turbuɗe shi a cikin turbaya. Ala Allah ya ci ku saurara, sa'a ma hukumun, hukuncin su da suka ya munana, cewa mace wulakanci ce ba haka ba ne, ko ba haka ba ne yanda suke cewa. Wannan ba shine maudu'in ba, shi ma just mu wuce. Yake ta ya tawara min alqawmi su'i ma bushira bihi. Allah yana cewa a cikin Alqur'ani akwai alama akan cewa suna kashe 'ya'yansu. Wato me dalilin da yasa suke kashe 'ya'yansu mata? Alqur'ani yayi bayanin me yasa suke kashe. Wani lokaci Alqur'ani ya nuna mana cewa suna kashe 'ya'yansu mata ne saboda tsoron talauci, saboda 'ya'ya mata suna ganin cewa ba su da kima iktisadiyya, su liability ne, ba su da kiman tattalin arziki. Su maza suna zuwa gona, suna zuwa kiwo, suna ila akhiri, suna kawo arziki ma gida, amma su mata ci mazanni ne. Saboda haka suna contribution, suna ba da gudunmawa a wurin talauci da yunwa, ba sa ba da gudunmawa a wurin arziki da wadata. Saboda haka idan aka haifa musu mata suna kashe su. Allah ta'ala yana cewa cikin Alqur'ani, yana cewa wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kuma kada ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron yunwa, mu muke azartar da su da ku. A nan wurin Allah ya gabatar da su akan ku, wani wuri ba haka Allah zai yi ba. Kada ku kashe. Wayannan ayoyin suna da ruhi, suna da falsafa, suna da asbabun nuzul, suna da mabadi. Ba lura ba cewa kada ku dinga kashe ƴaƴanku saboda tsoron yunwa, mu ne muke azurta su da kuma ku. Wani wuri Allah ta'ala yana cewa qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, kace musu ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta akan ku, Allah tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan, take wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyakum. Ku zo in karanta muku abin da Allah ta'ala ya haramta akan ku, kada ku tara shi da kowa a bauta, sannan ku kyautata ma uwayenku biyu, sannan kada ku kashe ƴaƴanku saboda yunwa, mu ne muke azurta ku da su. Wala taqrabu al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq zalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun. Zuwa ƙarshe. Kenan dalili ɗaya da sa suke kashe matansu, ƴaƴansu mata, shine tsoron yunwa. Sannan akwai wani dalili kuwa wanda malamai suka rubuta akan cewa abin da yasa suke kashe ƴaƴansu shine saboda suna jin tsoron kunyata. Suka ba da labarai da yawa na wani mutum wanda aka zo aka riba ke mashi mutanen gidan shi gabaki ɗaya, da matan shi da ƴaƴan shi gabaki ɗaya. Ya je fanso iyalan shi din, sauran suka dawo, sai matar shi ɗaya ta bibi ta zauna inda take yanzu fiye da ta dawo wurin shi. Wannan abun ya bashi haushi, ya kunyata a duniya. Sai waɗanda ya ɗauko su ya dawo da su da duk baki ɗaya ya kashe su. Sannan ya ɗauki alƙawarin ɗaukan fansa. Sannan da misalai da labarai masu yawan gaske gaske wanda suke badawa akan misa suke kashe ƴaƴansu mata, wanda ban da lokacin da zan yi bayani. A wannan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu Larabawan jahiliya. Akwai wanda suke cewa dukkan kabilun Laraba ga baki ɗaya wa equally culpable a wannan lamarin, wato dukkan kabilun Laraba ga baki ɗaya sun kasance suna wannan al'adar da kashe yayansu mata. Wasu kuma suna cewa wasu sashen kabilun Larabawa ne banda wasu. Wannan yana buƙatar take, ko ba ma shine mahallin bahasin mu ba yanzu, cewa dukkan Laraba ga baki ɗaya sun kasance suna yin wannan al'adar tawadul nisa tawadul banat, ko a wasu kabilu ne daga cikin Larabawan wanda saura suke. Amma dai ala kulli hal, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya same su a wannan yanayin, sai ya zama cewa suna kashe 'ya'yansu mata. A irin wannan lokacin ne manzon Allah muka ce ya same su sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai riwayar da nake so in karanta a wannan majal din, amma sai na zo ina so in magana akan su waɗannan dangantaka tsakankanin maza da mata din, ko kuma tsakanin kadin ma'aurata, tana da muhimmancin gaskiyan gaskiya. Kamata a ce na karanta wannan riwayan A yanzu kenan ai na fara bayani na yanzu. To sai batun auratayya, mun sani akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya raini az-Zahra alaiha salam, raino wanda yake ba irin shi. Har Ummu Salama da kanta ta yi shaida, saboda manzon Allah ya ba Ummu Salama az-Zahra akan ta mata tarbiyya. Sai Ummu Salama take cewa manzon Allah ya ba da ta mata tarbiyya, da ƙarshe sai ta bayyana mata akan cewa ta fi ladabtuwa fiye da ita, kuma ba abin da Az-Zahra din bata sani ba. Shaida daga Ummu Salama. Wayannan shaidu na cikin gida suna da muhimmanci. Ba ku gane abin da nake so mu ce ba, abin da baka iya gani in a cikin gida baka san abin da ke faruwa a cikin gidan mutum, sai idan daga cikin gidan an zo an baka labari. Ban san ko kun gane abin da nake nufi ba. To shaidun cikin gida suna da kima. Kamar idan aka ce Aisha Ummul Mu'minin ta ce kaza da garin da Az-Zahra, kamar ta ce misali ban taɓa ganin Aisha Ummul Mu'minin tana ta ban taɓa ganin wani mutum wanda ya fi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba a mantse da a magana da a siffa ta halitta. Ya kasance idan ta shigo mashi a ina kenan, a gida, ba lura ba? To ba wanda zai gaya maka irin wannan abin sai wanda yake a cikin gida. Ya kasance idan ta shigo mashi, idan Azhara ta shigo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa qama ilaiha, yana tashi zuwa gare ta. A larabci ya jama'a cewa ake qama laha ya kamata ta ce Aisha, ya kamata da in a larabci ne ya jama'a ta ce in ta shigo, idan Az-Zahra ta shigo wa manzon Allah yakan tashi mata, haka ya kamata ta ce qama laha. Kun gane abin da nake nufi? A wannan Aisha ta ce qama ilaiha, yakan tashi ya zuwa gare ta, wato yana tarbatta ne, yana tashi daga inda yake ya tafi ya same ta. Ba kama laha ta ce ba. Kun san bambanci tsakanin kama laha da kama ilaiha ko kuna ganewa ya jama'a? Ina tsammanin kila ba ku san kimin bambancin tsakanin kama laha da kama ilaiha ba. Kun lura? Aisha ba ta ce wannan kuma wanda yake cikin gida ne kawai zai iya sanin wannan. Ta kasance idan ta zo mashi, idan Az-Zahra alaiha salam ta shigo wa manzon Allah, kama laha ta ce ko kama ilaiha? Kama ilaiha wa akhadha bi yadiha wa qabbalaha wa adlafaha fi majlisiha. Ba lura ba? Ta kasance in ta shigo mashi, idan Az-Zahra, wannan wani abu ne wanda Aisha ta dinga shaida ba so ɗaya ba so biyu ba. Ta kasance in ta shigo mashi yakan tsaya ya zuwa gare ta, yakan tsaya zuwa gare ta. Me yake nufi kenan? Yana tashi ya tafi. Annabi fa, annabi Allah, shugaban dukkan halitta ga baki ɗaya. Za ka iya gane matsayin Azhara. Wannan ba matsayi ba ne wanda yake na wannan, ba protocol ba ne manzo Allah yake yi, ba protocol manzo Allah yake kiyaye. Manzo Allah ya fi ƙarfin ya kiyaye protocol har irin wayannan matsaloli irin da al'amura. Yakan tashi ya zuwa gare ta, ya riƙe hannunta, ya sumbanci hannun. Akwai bambancin ra'ayi kan cewa ita yake sumbanta ko hannunta yake sumbanta. Sumbantan hannunta yake yi ba goshinta ba. Akwai tasarrufi a cikin ruwayoyin, man zo magana akan su. Akwai tasarrufi a cikin ruwayoyin da suke magana akan shigan Azhara zuwa gidan Annabi. Wasu suna so su nuna cewa manzo Allah yana sumbantan Azharan ne ba hannunta ba. Alhalin za ka wa akhadha bi yadiha, sannan sai ya riƙe hannunta yadda larabci mace ne, fa qabbalaha, sai ya sumbance ta. Ya sumbanci wa kenan? Hannun. Sumbantar hannu dalili ne akan girmamawa ya jama'a. Wayanda suka sarrafa riwayan suka cire hannun suka nuna sumbantan fuskanta ne, sun lura da cewa me sumbantan hannu ya fi nuna girmamawa akan sumbantan goshi. Wa qabbalaha, qabbala man? Ay al-yad, ba qabbala az-zahra ba, qabbala yad az-zahra. Qama ilaiha wa akhadha bi yadiha wa qabbalaha wa ajlasaha fi majlisiha, ko kuma haka sannan ya zauna da ita inda yake zama, ya tashi daga inda yake zauna da ita wurin. Ita ma haka in ya je mata takan tashi ya zuwa gare shi, ta riƙe hannun shi, ta sumbance shi, ta zaunar da shi a mazauninta. Muka ce maka da manzo Allah da Ali da Az-Zahra da Al-Hasanan su ne perfect misali na iyali.
Ba gane abin da muke so mu je ba. To kun sani akan cewa irin wannan yanayin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi ma Az-Zahra alaiha salam tarbiya, cikakkar tarbiya, wadda wannan tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mata ya sanya kowa da kowa yana so ya zama ita ce matar shi. Da farko saboda fifiko da cewa yanzu yana gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na biyu kuma saboda tarbiyyar Az-Zahra alaiha salam din ya jama'a. Saboda haka mutane da yawa mutane sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan suna so su aure ta, kaman Abu Bakr As-Siddiq ya zo yana son ya auri Az-Zahra, sai manzon Allah yake wahayi bai riga, umarni bai riga ya zo ba tukunna. Sannan Umar dan Khattab ya zo yana neman auren Az-Zahra a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ina jiran umarni ne, har yanzu umarni bai zo ba. Har mun fara shigowa cikin mawdu'in mu kenan, ya ji ko ba lura ba, sai umarni bai zo ba. Sai Abu Bakr da Umar sai suka je suka samu Imam Ali a gona zahiran, suka ce muna ganin kamar manzon Allah ya ajiye Az-Zahra ne yana jiran kai ka zo ka nemi aurenta, ka je mana. Imam Ali yana jin kunya, amma ya tashi ya wanka, ya sallah raka'a biyu, ya munajati da Allah subhanahu wata'ala. Sannan sai ya je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sallama, manzon Allah ya ce bai ya shigo, ya zo ya zauna a gaban manzon Allah sai ya soke kanshi a kasa ya shiru. Manzon Allah ya ce akwai abin da ya kawo ka ne? Ya ce eh, Az-Zahra alaiha salam. Sai manzon Allah ya farin ciki, ya fara'a, ya tashi ya shiga cikin gida, ya ce ma Az-Zahra alaiha salam, kin san fifikon Ali da matsayin Ali alaihi salam, gashi yanzu ya zo yana neman aurenki, menene ra'ayinki? Sai ta shiru. Sai ya kabbara ya ce shirun ta yana nufin karbanta. Sai ya fito waje wurin Ali alaihi salam. A nan wurin akwai darussa masu yawa. Muka ce maka da manzon Allah da Ali da Az-Zahra da Al-Hasanan su ne misali na iyali. Manzon Allah na farko tuku da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana neman umarnin Allah ne. Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala bai yarda manzon Allah ya aurar da Az-Zahra ba? Me yasa bai yarda da ita kanta ta aurar da kanta ba? Wannan bahasi ne daban, shi ma yana a matsayin shi yake guda. Bahasi na biyu a cikin wannan shine cewa duk da yake Allah subhanahu wa ta'ala ne ya aurar da Az-Zahra, duk da yake kuma manzon Allah shi waliyin Az-Zahra ne a lokacin cewa shi ya haife ta, amma lokacin da Ali alaihi salam ya zo neman auren ta din bai ce na auren maka ita ba, sai da ya nemi izinin Az-Zahra alaihi salam. Yace menene ra'ayinki? Da sai shiru yana da ta karɓa kenan. Wannan haka ya kamata ku nemi izinin ƴaƴanku kafin ku aurar da su, ko ba lura ba. Abu biyu ake buƙata, abu biyu ake buƙata: yarda ku da izinin ƴaƴanku. Dole ku ku yarda, ko kuma izinin ku da yarda ƴaƴanku sai yarda. Lokacin ku saurara ku gani ya jama'a, mun fara zuwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambayi Imam Ali, ya ce me kake da shi? Me kake da shi? Sai Imam Ali ya ce ba abin da nake da shi. Iyaka abin da kawai nake da shi kenan shine wa'annan yan abubuwan. Ka zama? Yake ce mashi me kake da shi ya Ali? Sai Ali alaihi salam ya ce mashi ni ban da wani abin da nake da shi in ban da takobina da sauran yan abubuwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mashi to ai shi takobin naka ba za ka iya wadatuwa daga barin shi ba, za ka yi jihadi a tafarkin Allah.
Ga wannan. Da ƙarshe dai abin da shi Imam Ali alaihi salam din ya bayar, sai aka je aka saida shi, sai ya zama dirhami 400 ya jama'a. Wannan shine abin da ya zama sadakin Az-Zahra alaihi salam. Wannan kuma shine darasi na farko daga cikin darussan da nake so ya zama cewa na zo da shi, wanda kuma yana da muhimmancin gasken gaske, shine sauƙin sadaki. Az-Zahra alaiha salam da mahaifinta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun wadatu da sadaki ya zama mai sauƙi, ya zama ba su ba da kima ga rayuwar duniya ba a cikin aure. Da ma a ce yana da lokacin da zai zama wannan ne kawai zan yi magana a kan shi. Kun ga ko lokacin da manzon Allah yake ce maki me kake da shi, wani yanzu na so tsaya akan wannan abun sosai in dan yi magana, ban kuma ban so ya zama cewa na ɗauki lokaci mai yawa, saboda na son kawo sauran abubuwa da yanzu na kusan yawa ɗaya ina magana, awa ɗaya da minti ɗaya. Kun ga ko ya Ali, hal ma'aka shay'un uzawwijuka bihi? Ali, kana da wani abin da zan daura maka aure da shi? Kala saifi wa dir'i wa nadhihi. Sai ke takobina da menene silke, menene wa abin da ake kare silke ko takobina da silke na da kuma taguwa, raƙumi wanda da shi nake ɗebo ruwa, nake kai komo. Sai manzo Allah ya ce mashi, amma sai fo, amma nan takobin naka fala yana bika hannu, ba maka kana bukatan shi. Tujahidu bihi fi sabilillah, kana yin jihadi da shi a tafarkin Allah, wa tuqatilu bihi a'da Allah, kana ya kama ki Allah da shi. Wa nadhihuka, wannan tago, wannan raƙumin naka kuma tanzahu bihi ala nakhlika wa ahlika, ai da shi ne kake ɗebo ruwa domin gonarka da kuma iyalinka. Wa tahmilu alaihi rihlaka fi safari, kuma da shi akan shi kake tsora guzurinka in kana tafiya. Saboda haka shi ma wannan ya fita. Takobi a'a, raƙuminka shi ma a'a. Kun ga manzo Allah ko? Kun ga tausayin manzo Allah da how rational manzo Allah was. Ba lura ba? Yace mashi kana buƙatar takobinka, kana buƙatar raƙuminka, saboda suna da value. Wannan yana da kima sai yaƙi da kariya, wannan da kima tattalin arziki. Sau ka aje wayannan su, kada ka ba da su a matsayin sadaki. Sai manzo Allah yake ce mashi, walakin ni qad zawwajtuka bid-dir'a, na aurar da kai, na auren maka az-Zahra da silken naka. Ku saurare ni sosai ya jama'a, silken ya zama shine sadakin. Kuma dama sigan aure haka take, ban so shiga ba sai fiqhu. Abin nan shi mai auren shi da aka sa ya zama maqulu sani ko maf'ulul awwal kai. Manzo Allah ya ce mashi ne na aurar da kai az-Zahra, wato kai ne neman auren, kai ne maf'ulul awwal, yarinya ita ce maf'ulul sani, ko ba lura ba? Kuma ya zama da sigan mazawiya, yawancin lokuta haka malamai suka bari. Ya cika duka ka'idoji, duka ka'idojin ya cika, dan dole dama ya cika ka'idojin ai haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi, ya aurar da ita ya zuwa ga Ali alaihi salam da siga irin ta addinin musulunci cikakka. Shi kenan sai ke na aurar da ita, na aurar maka ita da ne da takobi da silke, saboda yana ganin manzo Imam Ali bai bukatan silken ai, saboda jarumi ne a yaki. Fan talaka Ali wa ba'a dir'ahu, sai Imam Ali ya tafi sai da wannan silken ila Usman Ibn Affan, ya sai da ma Usman ibn Affan bi arba'ati ma'a wa 80 dirhaman, da dirhami 480. Fa sabbaha baina yaday nabi, sai ya zo ya shi ajiye a gaban annabi. Wannan shine sadakin Az-Zahra ya jama'a, sadakin Az-Zahra dirhami 400 ko 480 ko 500 akan sabanin ruwayoyi.
Dirhami 400 ko 480 ko 500 shine sadakin Az-Zahra ya jama'a. Lokacin da ya ɗaura mashi aure din, sai ya so ya shelanta ma mutane, saboda haka sai ya kira mutane shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya huɗu ba: alhamdulillahi al-mahmud bi ni'matihi, al-ma'bud bi qudratihi, al-muta'i bi sultanihi, al-marhub min azabihi wa satawatihi, النافذ أمره في سمائه وأرضه، الذي خلق الخلق بقدرته وميزهم بأحكامه وعزهم بدينه وأكرمهم بنبيه محمد صلى الله عليه وآله. إن الله تبارك اسمه وتعالى عظمته جعل المصاهرة نسبا لاحقا وأمرا مفترضا أوشد به الأرحام وألزم الأنام، فقال عز من قائل: وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسحرا وكان ربك كبيرا. فأمر الله يجري إلى قضائه وقضاؤه يجري إلى قدره، ولكل قدر قدر، ولكل قدر أجل، ولكل أجل كتاب، يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. ثم إن الله تعالى أمرني. Bayan da Yahudu ba sai sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ni ya jama'a manzo Allah. Thumma inna Allah ta'ala amarani an uzawwija Fatimata bint Khadija min Ali ibn Abi Talib. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala umarce ni aurar da Fatima, ita maqulul awwal, aurar da Fatima da maqulul Thani shine Ali alaihi salam. Sannan sai manzo Allah ya ce a kawo mishi dabino, shine kamar goron da mutane suke rabawa nan wurin yanzu. Sai manzo Allah ya ce a kawo mishi dabino, fa wudi'at baina yaday aidina, aka sanya dabino a gaban mu. Sannan ya ce ku ci, mutane suka ci. Sannan banda haka sai manzo Allah ya ce inna Allah qad amarani an uzawwijaka Fatimata ala arba'ati ma'a misqali fidda. Kaga yanzu nan wurin sai sanya Ali dan maqulul awwal. Hakika Allah ta'ala umarce ni auren maka da Fatima akan misqali 400. Kun ga wannan ruwan 400 ko ba lura ba? Ba 480 kamar wancan ko 500 a wani wuri. Hakika Allah umarce ni in aurar da Fatima ya zuwa gare ka, in aurar da kai Fatima akan misqal 400, misqal na fidda, na zinari, na azurfa kai. Ala arba'ati ma'a misqali fidda in razita bi dhak, in haka yadda kenan kai Ali. Fa qala qad raditu bi dhalika ya rasulullah, na karɓa ya manzo Allah, aure ya dauri kenan, an gama aure. Raditu ko qabiltu ila aka an gama kenan, ko ba aure yanzu an riga an daura aure. Kana Anas ibn Malik, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in ji Anas an Malik sai ya ce jama'a Allahu shamalakuma wa as'ada jaddakuma wa baraka alaikuma wa akhraja minkuma katiran tayyiban. Manzo Allah ya masa ga ya tafi da aure, aka daura aure, sannan aka yi walima ila akhirihi da sauransu. Aure ya zama ya kullu ya jama'a. Abin da yake da muhimmanci a nan shine wannan, ina son kawo darussa yanzu a nan wurin. Ɗaya daga cikin su shine wannan, shine sauƙin sadaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kai kololuwa akan wulaƙanta madda da duniya da karkacenta, ya sanya kima a ruhi da a zati da a tsarkin ruhi da zati din maimakon tarkace na duniya. Abin da aka saya da wannan sadakin ya jama'a, bari in gaya muku menene wannan kuɗin ya saya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira Bilal, sai ya bashi wannan kuɗin akan cewa aje ya aiki sahabban shi akan cewa su je su kawo kayayyakin aure. Menene aka saya da shi? Fa qabada minha qabdatan, sai manzo Allah ya ɗauko kan fato wani abu daga cikin wannan sadakin, wannan zinarin. Fa aqaha Bilalan, ya ba Bilal. Wa qala, ya ce ibta'i li Fatima tiban, je ka so mata turare.
Thumma qabada minha bi kilta yadayhi, sannan ya kamfato da hannayen shi guda biyu, shi manzo Allah ne kenan. Fa ataha Abu Bakrin, ya ba Abu Bakr, wa qala ibta'i li Fatima ma yaslahuha min thiyab wa asaf al-bayt. Je ka so ma Fatima abin da ya mata na tufafi da kayan gida. Wa ardafahu bi Ammar, ya hada Ammar tare da Abu Bakr, ya ce je ka taimake shi. Wa idda min ashabihi, da kuma wani gungu na sahabban shi. Fa kanu ya'rifuna shay'a ala Abi Bakr, sai zama sai suka tafi kasuwa jama'a, sai su nuna ma Abu Bakr wani abu, fa in istaslahahu ishtarahu, in Abu Bakr ya ce wannan yana da kyau sai su saya. Wa qabada qabdatan kana 63, 63, sannan sai ƙara kamfato wani abu, wato miskal 36 ko abin da ya kama da wannan. Fa'afaha Umma Aiman, ya ba Umma Aiman, wanda ita ce ita mai hidima ce a gidan Annabi. Umma Aiman ita ce mai hidima, kamar Anas ɗan Malik daga cikin mazaje, Umma Aiman ita kuma daga mata, mai hidima ce a gidan Annabi. Ya bata limata'in, saboda karkace, saboda kayan gida. Wa dafa a baki samanin jira, sauran abin da ya rage na kuɗin silken sai ya ba da shi la Ummi Salama, kamar da na gaya muku da zu, ya ba Ummu Salama. Wa qala, ya ce ibqihi indaki, a jiya wurinki. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya aiki wa'annan sahabban su je su hidima ma Zahra alaiha salam. Wanda yana maka cikakken mujtama wadda kowa ke taimakon kowa a cikin ta. Akwai ruwayoyi masu yawan gaske gaske wanda ban so an kawo, wanda kila lokaci ba zai bani dama ba an kawo a wannan majalin na yanda kowa ke ma Zahra sa'ayi, amma zan so in kawo su. Amma wannan muhimmancin sadaki din ya jama'a, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya wofintar da ƙarƙashin duniya a matsayin sadaki. Yau don mu nan muna da matsala sosai ta masifar sadaki, ba a nan ba, a ƙasashe masu yawa. Akwai wanda suke cewa a ƙasashen Gulf ɗin nan, masu sunan Gulf da Hausa ba, su Bahrain, su Oman, su Qatar da sauran irin wayannan ƙasashen. Da yawa daga cikin Larabawan wayannan ƙasashen sun fi son su auri 'yan Indiya da 'yan Pakistan da 'yan sauran ƙasashe masu zuwa ƙasar su ɗin yin aiki, saboda yawanci ma a waɗannan ƙasashen ma baki ma sun fi 'yan ƙasa yawa, kuma 'yan ƙasan yawanci ba su aiki saboda ana ba su kyautan kuɗaɗe ne. Saboda a Bahrain da a Qatar da irin waɗannan wuraren sai kana da kaman dala miliyan 2 kafin ka cancanci ka yi aure. Dala miliyan 2, sai kana da naira miliyan 300 da wurin 20. Sannan ka iya yin aure. Haka a Jamhuriyar Musulunci ta Iran suna da wannan masifa din. Shi yasa mata suka fi maza karatun boko da karatun addini a Iran. In ka duba statistics a yau, mata sun fi maza ilimi a Iran. A Iran mata sun fi karatu saboda suna can jami'o'i suna yin karatu zuwa gefe, suna jiran wanda ya qualifying iktisadiyan ya iya auren su. Mata suna university, maza suna shago a kasuwa suna neman kuɗin aure. Ayatollah Khamenei yana ƙoƙarin gaskiyan gaske akan ya zama waɗannan mukhallafat din abin ra'asmaliya, wato hangover din jari hujja wanda suke da shi tun a asali, suna ta ƙoƙarin cewa ba ka iya tilastawa goma saboda ba sa ka'ida kan sadaki ba. Saboda haka yanda yake shine mutane sukan zuwa su nemi tabarruki ya ɗaura musu aure. To idan mutane suka zo yake sadakin nawa ne, abu na farko ke nawa ne sadakin, in yaji an kamfato sadaki sai ya ce a je wani wuri a ɗaura. Ba zai iya cewa haram ba, dan ba haram ba ne, amma zai ce a je wani wuri a ɗaura ba da hannun shi ba. In yaji an faɗi sadakin irin na Zahra to sai ya ɗaura. Yau problems, kaga mun muke ja kan problems masu yawan gaskiyan gaske. Sai kana da naira miliyan 300, sai kana da kaza. A nan wurin ma haka ne.
A ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta Iran ana aurar da mutane, ana biyan mutane sadaki, a yi masa aure na gama gari, ma ɗaurin aure a babban hall. Shi Ayatollah Khamenei din yana yi. Za a samu mutane kamar dubu ko dubun dubata a ɗaura masa aure, sannan a ba su, a biya musu sadaki, sannan a ba su kuɗin honeymoon wata ɗaya, sannan a ba su kuɗin hayan gida shekara ɗaya, a yi masa furnishing gidan, a ce bayan shekara ɗaya ku ji da kanku. Amma mutane da yawa ba su san wannan saboda suna ganin wulakanci ne a ce su an biya masa sadakin ɗaura auren su ne. Haka ma na ga an fara a Iraq albarkacin abin da ke fara, na ga Sayyidul Hakim sannan Sayyid Ammar al-Hakim, na ga ran nan ya ɗaura wa mutane aure masu yawan gasken gaske. A nan wurin ba a yi ba, babu da wannan albarka din a nan wurin. Kaga banda wai sadaki din kuma za a ga akwai abin da suke ce ma ko Mother's Day ne ko wane ne je wane ne wane ne je. Sannan idan mutane suka haihu din wai ba su je kowace shekara sai an yi ba su je. Bari in ga muku wani abu ya jama'a, bari in ga muku wani abu. Turawa da yake yan tattalin arzikin su ma kansu ya fara rugujewa. Jiya jiya nan JP Morgan, in kun tuna JP Morgan and Chase, an rage masu credit margin ɗinsu, credit abin nan ɗinsu da one notch zuwa A+. Jiya JP Morgan sun yi declaring cewa sun yi asarar dala biliyan 2. Saboda haka tattalin arzikin ƙasashen Turai ya fara rugujewa, saboda haka sun fara muraji'ar rayuwar tattalin arziki. Ku ji wannan sosai, ina gaya muku su kansu sun fara, kuma zai amfane ku abin da nake faɗi. Suna cewa kowane yaro ka haifa yanzu a duniyar nan, yanda yake a can haka yake a nan, ba bambanci, kuma ya shafe ku. Kowane yaro ka haifa yanzu kana buƙatan shekara 21 kana da waniya da shi aƙalla. Sai ya shekara 21 kafin ka rabu da shi, kafin ka je da ɗawainiya kan shi. Kun san nawa ne mutum ke buƙata ya kashe akan yaro ɗaya shekara 21? Sun yi lissafi. Sun yi lissafin abin da kake buƙata baka sani ba, akalla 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 hatta aksara. Kowane yaro shekara 21 kana buƙatar miliyoyin nerori kafin ka iya tarbiyyar shi zuwa shekara 21. Saboda haka suka suna neman hanyoyin rage cost din tarbiyyar yara, ɗaukar da wani yara. Shine kamar misali a toys ɗin da kake sai musu kayan wasa. Za ka ga mutum ya cika gidan shi daga farkon gidan har ƙarshe da kayan wasan da yaran zai amfani da su, ko kuma a randa aka sauran nan zai fasa. Ba lura ba cewa kayan wasan da kake sai musu yawancin su ba su da amfani. Sannan akwai da yawa daga cikin mutane waɗanda suke zuwa su binciki namiji za su haifa ko mace, sai sun kashe kuɗi akan wannan. Suna neman advice kafin a haifi yaron, akwai lauyoyi masu yawa, kashe kuɗi kake akan wannan. Kana sai musu kayayyaki kafin a haife su, wannan kashe kuɗi kake akan nan. Sannan yara yawanci suna outgrowing kayan su. Yaron da aka haifa bayan kwana 7 kayan masu da amfani a wurin shi. Ka sai mashi kaya guda 50 kafin a haife shi, bayan kwana 7 duka 50 din ba su da amfani yanzu. Saboda haka an fara haya, mutane sun fara ba da hayan kaya. Saboda yaro bayan kwana 7 kayan sun kare, bayan kwana 12 sun kare, bayan wata ɗaya kayan ba su da amfani. Sannan kuma suna kallon cewa to shi kan shi yaron ma wasu suka yi bashi domin su tarbi ɗan. Cewa ba ka buƙatan kai bashi saboda ka tarbi ɗanka, saboda za ka yanka musu ragon suna. A can su ba su ragon suna, amma abubuwan da suke su ma suna yin bashi domin yayansu. Masifa akan masifa akan masifa saboda ya sannan uwa uba kuma birthday. Yau shekarar shi ɗaya, happy birthday to you. Gobe shekarar shi biyu, jibi shekarar shi, kullum sai ka mashi birthday. In ba kai ba ya zama abin surutu a cikin unguwa.